Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. A sha sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا أصبر 1 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444, wato sabuwar shekara wadda ta yi daidai da 30 ga watan 7 2022. Mu nemi Allah subhanahu wata'ala godiya wadda ta dace da girmansa da jalalarsa da jamalarsa da isarsa, a bisa raya mu da yayi ya sanya mu cikin masu ganin ƙarshen wannan shekara kuma masu ganin farkon sabuwar wannan shekara. Allah, muna roƙonka yadda muka ga farkon wannan shekara ka sanya mu ga ƙarshenta da imani da lafiya da arziki dawwamamme, albarkacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To, magariba fa na matsewa. To, bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah ta'ala:
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Maula subhanahu wata'ala yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah, lissafin watanni a wurin Allah, 12 shahran, wata 12 ne a wurin Allah. Ba ƙasa da haka, ba sama da haka, ba 11, ba 13. Fi kitabillah, haka yake rubuce a littafin Allah, Allahul Mahfuz. Yawma khalaqa samawati wal ard, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai haka abin yake. Minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Sai mu ɗauki mahallu shahid: fala tazlimu fihinna anfusakum. Allah ya ce ku kuskura ku zalunci kawunanku a cikin wa'innan watanni 12 ta hanyar yin saɓona da barin umarni na, abinda na ce a yi a ƙi, abinda na ce a bari a ƙi bari. Kar ku yi ta zalunta kawunanku, ku ji tsorona a cikinsu. Da haka jama'a, a gurguje ɗan jawabin da aka ce a gabatar dangane da sabuwar shekara, ba abin da ya wajaba ga dukkan musulmi mai imani in ba ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron abin da zai auku a gidan ranar lahira ba, ta hanyar yawaita ayyuka managarta kyawawa, ya yi su tari over kullum, ya iya yin sai ya ga ayyukansa na alkhairi sirrin jayi aikinsa na shari a awarsa, a yininsa, a satinsa, a watansa, a shekararsa baki ɗaya. To da wannan ne insha Allah tabaraka wa ta'ala bawa zai samu tsira a ranar lahira. Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa:
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Duk wanda ma'auninsa na ɗa'a na ladaye nauyi har ya rinjaye nauyin zunubansa, Allah ya ce wa'innan sun samu babban rabo. Allah ya sanya muna ciki. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Amma wa'inda ma'auninsu ya sako-sako fa shafal kamar takarda ko leda, فأولئك الذين خسروا أنفسهم, Allah ya ce wa'innan sun tafka asarar kawunansu, ransu ya tafi a banza. Fi jahannama khalidun, masu dawwama ne a cikin jahannama, azan Allah. Nan ƙasa ƙasa yana cewa Maula subhanahu wata'ala:
فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
Duk wanda ma'auninsa ya nauyi, lada ya taru cincirundo ya rinjayi aikin zunubinsa, to wannan yana cikin rayuwa yardajjiya da zai ji daɗinta ya gamsu da ita. Allah ya samu na ciki.
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية.
Wanda ma'auninsa Ya shafalfa, ba ƙoƙari, ba aikin ɗa'a, ba biyayya ga Ubangiji, abin da rai yake so kawai ake yi, a haka rayuwar ta ƙare. Subhanallah, zunubi ya rinjaye aikin ɗa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan ummuhu hawiya, sunan uwarsa hawiya, wata wuta ce, mummunar wuta cikin jahannama. Wa ma adraka ma hiya, wa ya sanar da kai wannan wuta? Narun hamiya, wuta ce mai bala'in zafi, in ji Maula subhanahu wa ta'ala. Azan Allah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Jama'a, a sani mutane a cikin rayuwar duniya ba yanda za a yi su rayu ba tare da sun aikata zunubi ba, ba tare da sun aikata laifi ba, saboda su ba ma'asumai ba ne. Irin yanda ka san mai tafiya a kan Bahar Maliya, wai ya ce yana so ya tsallake Bahar Maliya ba tare da jikinsa, tufafinsa ya taɓu da lemar ruwa ba, abu ne mahal da ba zai yiwu ba. Haka ne? To haka rayuwar ɗan adam a cikin duniya ba ta yiwa, dole ne ya saɓo Ubangiji. Dubara, hikima shine kawai mu lazimci istighfari, mu kankame masa. Wastaghfirullah, ku ta neman gafara Allah kamar da Alkur'ani ya faɗi. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai in kun nemi gafararsa. Sannan mu yawaita nau'uka na azkarai. Alkur'ani lambar farko, tasbihai, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sadaka, taimako, biyayya ga iyaye, taimakon makota, taimakon gajiyayyu gida da waje, yi saboda Allah. To da wannan ne fa za mu samu rabbanta a ranar alkiyama. Jama'a, ku mu iyayi mu ga mun buɗe wannan sabuwar shekara tamu da ayyuka tsala-tsala, managarta, manya-manya, ayyuka kyawawa. Allah ya buɗe mana wannan shekara sabuwa fil, tana walwali, tana ƙyalƙyali. To mu ƙara gyara ta, mu ƙara yalyale ta, mu ƙara ƙayata ta da ayyukan ɗa'a. To in muka yi ma shekarar mu wannan gatanci, Allah sai ya taimake mu akan sauran watanninta da kwanakinta baki ɗaya. Muna masu roƙon Maula subhanahu wata'ala ya saukan mana da aminci, ya saukan mana da zaman lafiya, da falalarsa da rahamarsa da jinƙansa, ba dan aikin mu ba, ba dan halin mu ba. A cikin wannan gari namu, miskinin gari Funtuwa, a cikin wannan jiha tamu Katsina, a cikin ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Maula subhanahu wata'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai, ya tabbatar mana da imani a zukatanmu har mutuwa, ya tabbatar mana da lafiya mai ɗorewa cikin bin Allah, ya tabbatar mana da arziki na halali dawwamamme. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala a falalarsa da rahamarsa da tausayinsa da luɗufinsa ya ma iyayenmu gafara, ya mana gafara, ya ma 'yan uwanmu maza da mata gafara, ya ma dukkan musulmi maza da mata gafara, sababbi da tsofaffi, a albarkacin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe mu da dukkan alkhairi wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya kare mu daga dukkan shari wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Albarkacin rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wal walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. وبحرمة اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka kiyashe mu aikata dukkan abin da zai haifar mana da fushinka da azabarka. Ƙiyayya, sata, zina, ƙarya, luwaɗi, cin haƙƙin al'umma, haɗa faɗa, annamimanci, gulma, giba. Allah, dukkan nau'ukan saɓon Allah ka kare mu, kai mana tsari da tsarinka. Dukkan Nau'ukan ayyukan da'a ka yassare mana su. In mun yi ka ba mu kabuli, ka tabbatar mana da ladan su har yawmul qiyama ya rabbal alamin. Bisiril Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.